Mai tambayar farko yana cewa ya halatta mutum ya sumbaci ‘yar ƙanwar babansa? Bai halatta ba. ‘Yar ƙanwar babanka ai ba muharramar ka bace ba. Ya halatta ka aure ta. Sai idan yarinya ce ‘yar ƙarama jaririya wadda bata kai a yi sha'awarta ba. To wannan babba mai hankali da ya sumbace ta yayi haka ne dan me? Dan ƙauna ko tausayi ko yi wa yaro wasa. Amma matuƙar ta kai lokacin da za a iya sha'awar mace, to ba shi halatta taɓa jikinta ma ballantana sumbatar ta. Sannan yake cewa idan mutum ya gayyace ka wajen fati na biki ko ɗaurin aure a coci, za ka je? Bai kamata ka je ba. Ya halatta musafaha tsakanin maza da mata waɗanda suke muharraman juna? Ya halatta. Don mutum ya yi musafaha tsakanin shi da iyarsa ko kanwarsa babu wani laifi a ciki. Sai in mutum ya zanto cikin wato lalatattun da suke iya sha'awar muharramansu, to wannan bai halatta gare shi ba. Duk wanda ya san cewa raunin takawa a cikin zuciyarsa zai kai matsayin da in ya taɓa jikin yarsa ko kanwarsa zai sha'awar ta, to bai halatta ya ba. Wanda kuwa san cewa zuciyarsa babu komai a ciki, to wannan dan ya yi musafaha da ita babu wani haramun a ciki. Mutum na iya sumbatar ɗan da ba nashi ba, yaro ƙarami da ba naka ba, za ka iya sumbatar sa, babu wani laifi a kai. Mutumin da yake da kuɗi kuma baya fitar da zakka, mai hukuncinsa? Hukuncinsa shine Ubangiji ta'ala ya yi masa tanadin azaba sai fa in ya tuba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakar dukiyarsa, ranar tashin kiyama za a rikidar da ita wannan dukiya ta zama wani katon maciji, katon kumurci, wanda zai zo ya nannaɗe wuyansa, ya taɓe bakinsa, mukamukin sama ya sama, na ƙasa ya ƙasa, yana masa tsartuwa mai dafi, yana cewa da shi: ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyarka wanda kake fitar da haƙƙin Allah a ciki. A yi masa azaba da shi. Maciji ƙato kumurci mai kora, maciji mai kora shi fa kowanne dafi. Da wannan hadisi malamai ke fassara faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Ali-Imran: sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Da sannu za a yi musu abun wuya da abin da suke rowarsa ranar tashin kiyama. Abin da suke rowarsa ita ce dukiyar da ba su fitarwa zakka ba, za a yi musu abun wuya da ita, shine maciji da za a rikidar da shi ko dukiyar tasu. Kuma gashi abin da Allah ya ce: wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Waɗanda suke taskance zinari da azurfa wanda ba sa ciyar da su dan Allah, yi musu bishara da azaba mai tsanani. Yawma yuhma alaiha fi nar jahannam, ranar da za a narkar da dukiyar tasu a cikin wutar jahannama ta zama wuta, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, a riƙe musu lalas ana goga musu ita a fuskokinsu da kuma kwiɓinsu, wa zuhuruhum da gadon bayansu, ana yi musu lalas kamar a sa ƙarfe a cikin wuta ya ja, a riƙa ɗaɗarawa mutum shi a goshi da nan hakarkarin dama da na hagu da kuma gadon bayansa. Ana cewa da su: haza ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da kuka taskance wa kayukanku, ku ɗanɗani irin abin da kuka taskance, ku ɗanɗani sakamakon na azaba. Wannan shine ke jiran abu wanda dukkan bai fitar da zakkar dukiyarsa bayan ko ya san dukiyarsa ta kai a fitar da zakka, ko ya bayar da wani sashi bai bayar da wani sashi ba. Wannan kuma yana cewa mutum ne yake da cikakken tauhidi amma baya sallah. Ba dai cikakken tauhidi ba, in cikakken tauhidi kuma ba a sallah, shi ma wannan yana cikin haɗari. Mun yadda yana da tauhidi amma dai ba cikakke ba, yana cikin haɗari sosai da sosai.
Domin sallah rukuni ce cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma a cikin ayyuka na gabbai sallah ita ce shugaba. Idan sallah ta karɓu, ana sa ran sauran ayyuka su karɓu. Idan ta lalace kuma, sauran ayyuka ma sun fi ta cancantar su zama lalatattu. Har akwai malamai da suke cewa duk wanda baya sallah kafiri ne. Sun kafa hujja da ayar da ke cikin suratul Tauba: fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah wanda yake da tishu ko kuma idan a waje akwai mai sayar da tawul irin dan an kici. Matsayin durƙusawa iyaye da sarakuna da ake yi a al'adar Hausawa, matsayin haka shine haramun. Ba shi halatta a durƙusawa wani, ba shi halatta a idan yana amfani da shi ya bai kamata ya bani ba. Wanda yake amfani da nashi. Matsayin durƙusawa iyaye da sarakuna da ake al'adar Hausa, na ce hakan bai halatta ba. Mun sha faɗin haka a wajen karatu. Wannan al'ada ce kaɗai ta ƙasar Hausa, amma shari'a bata aminta da ita ba. Kamar nau'i ne na bauta da su masu mulki suke musu. Wannan sai a hankali a hankali, yayin da ya zanto malamai masu tsoron Allah ne a fada, sannan kuma sarakuna ɗin su ma suka yadda za su aiwatar da addini a aikace, ba yadda ake aiwatar da al'amura a al'adance ba. Na gode, jazakallahu khair. Kuma yana tambayar durƙusawa ya ga yadda mahaifiya, duk ɗaya ne. Durƙusawa a ga yadda mahaifi ko mahaifiya da kuma ga yadda malami da ga yadda mai mulki duk ɗaya ne a cikin addini. Ɗayan gayyatar abokai a gidan mutum don su ci abinci na dare ko na rana yana cikin abincin karamci da za ka iya wa abokanka. Don kayi wannan ana ƙirga ka a matsayin mai karamci kenan. Kuma shi abincin karamci dama tunda ba na buƙata ba ne, ba kullum kullum ake yin shi ba. Ko sau ɗaya a wata ko sau biyu ko duk juma'a, wani lokacin a ƙaramar sallah, babbar sallah, wani lokacin wani abu na munasaba ya kama. To haka abincin karamci yake. Don idan ya zama kullum kullum, to su ma iyalinka za ka wahalce su kenan. Sannan shi kuma wancan kasa kullum yana cin abinci a wani wuri a madadin ya ci abinci a gidansa. Shi kuma cin abinci a gida a wurin su mataye din yana da muhimmanci. Mutum idan yana daga cikin karrama matarka ta ga cewa kana cin abincin da ta yi, kafin nuna kwaɗayi da zalama kan abincin ta sama da abincin gidan kwalama, yau kana can gobe kana can. To sai dai kuma ga waɗanda dama a al'ada su ba sa abincin sayarwa, sai ake yi, to wannan kuma daban. Tambaya da zan amsa ta ƙarshe, ku mun haƙuri game da sauran. Wata baiwar Allah ce take cewa mijinta ya rasu ya barta da ciki. Bayan wata ɗaya da mutuwarsa sai ta haihu. Sai iyayen mijinta suka ce da ita tunda ta haihu to ta gama idda da ta gaba da ta kaba baki ɗaya. Ita kuma sai abin ya ɗaure mata kai. Ta ce da Allah su yi mata haƙuri har sai ta tambayi malaminta. Saboda haka take cewa ita ta lura da faɗin Allah ta'ala: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wato abin da ya burge ne da ta rubuta ayar daidai yadda ake rubutu. Ta ce to wato wannan aya tana cewa waɗanda suka mutu suka bar mata, to su matayen za su zauna ba za su yi aure ba har tsawon wata 4 da kwana 10, wato lokacin ta kaba kenan. Ta ce to ita sai ta fahimci cewa babu ruwan haihuwarta da ta kaba, ma'ana haihuwa ɗin ba za ta yanke mata ta kaba ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10. Amma dai da Allah ina neman fatawa a wajenka daga ɗalibarka. Amsa a nan abin da suka faɗa miki shine daidai. Idan mace tana da ciki to mijinta ya mutu, Ta kabarta karewarta shine haihuwarta, da zaran ta haihu to ta kare ta kaba kenan. Haka kuma da mace mijinta zai sake ta kuma tana da ciki, to haihuwarta shine fitarta daga iddarta. Wannan aya da kika kawo haka take ga matar da bata da ciki. Don matar da ba ta da ciki sai mijinta ya mutu ya barta, to wata 4 da kwana 10 shine lokacin takabarta. Amma matar da take da ciki kuwa haihuwarta shine ta riga ta kammala takaba kenan. Kamar yadda na san kin san cewa idan miji ya saki matarsa kuma ba ta da ciki, to iddarta jini 3 ko tsarki 3, tunda Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wato mata yanda aka sake za aka sake su za su yi jinkiri na zaman idda har tsawon jini 3. Wato nan ana nufin idan ba ta da ciki. Kamar da ita ma waccan da aka ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, matar da mijinta ya mutu za ta yi ta kaba har tsawon wata 4 da kwana 10, ana nufin idan ba ta da ciki. Saboda mai? Saboda su masu ciki Allah ya keɓance su da wani hukuncin daban a cikin suratul talaq da ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahun. Waɗanda suke da ciki ajalin da aka sa musu na fita daga idda da kuma fita daga takaba an yabana hamlahunna shine su sauke abin da ke cikin su, da zaran kin haihu shikenan. Bisa ga wannan aya, inda mace mijinta zai mutu da safe ranar Lahadi kuma da magariba ranar Lahadi sai ta haihu, to ta gama takaba kenan. Haka inda mace mijinta zai sake ta da safe ranar Lahadi kuma da magariba sai ta haihu, to kuma shikenan ta gama idda kenan. To ballantana ke da kika yi tsawon wata ɗaya sannan kika haihu, kin riga kin fita daga takaba, babu wata takaba kuma akan ki, ta riga ta wuce ta wannan tsawon wata ɗayan ita ce kawai. Ina fatan kin fahimci wannan bayani da na miki tare da hujja da na kafa miki a cikin aya ta suratul talaq. To yan wasu mu takaita akan haka sai darasi na gaba.